Yanzu ban gamsu da abin da kake ƙoƙarin gamsar da ni ba. Kar ki rena min hankali mana. Babu wasa a magana na. Dan Allah ka sanar da ni kai waye ne.
Ni mutum ne mana.
Dan Allah fa na tambaye ka.
Ni ma dan Allah na baki amsar wannan tambayar.
Ban gane ba. Wanda ya ce yana yi da kai, kai da shi.
Gogo, dan Allah ku yi haƙuri, ku ƙara ban wata alfarma.
Ba wata alfarma da za mu yi maki. Dangin ki kina da maka. Sai ki fita ƙone ci kaniyarki.
Umarni.
Kaga Allah matsa ka bani waje, shiga ɗakin ka nake da zan kai maka wuka.
Na rantse da Allah, in ba ka rufe min baki ba, zan fita da tafai in ci kaniyarka.
Kai na gane ka, kai ma na gane ka.
Me kake nufi?
Allah na gode maka da ka haɗa ni da mata ta alkhairi.
Wani shahararren shiri ne mai ƙayatar da al'umma, ɗaya tamkar da dubu wajen ma'abota kallon shirin. Shiri ne wanda ya ƙunshi abubuwan al'ajabi da za su rikita kunnuwan ma'abota sauraron shirin.
Umarni.
Shiri ne wanda ya fito daga kamfanin Abaje Baban Gayu Entertainment Film Production a Horkara, Benin City da ke Edo State. Sun tanadar muku da mashahuran 'yan wasa domin ganin farin ciki a fuskar ma'abota sauraron shirin. Shirin Umarni, umarni daga inda baka zata.
Umarni.
Wallahi mu ba komai, mu karamci a ran gida. Kan garin nan dai karamci ne, in ka zo ka same ni an gama.
Dan Allah Laure, ki daina min irin wannan magana, bana so.
Haba Yahuza, yanzu duk wanda ya ce maka yana lafiya cikin karkarar nan, ƙarya yake yi.
Wai ko kana jin abin da Sani ke faɗa kuwa?
Menene ya faru?
Na buge gege da gudu.
Kai! Nutsu, ba a nan gidan za ka yi wannan iskancin ba.
Shin wanda ya baka umarni bai faɗa maka gun matan da ya turo ka ba?
Shirin A kawo muku shi a tashar mu mai suna Umarni Hausa TV a duka ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Ke Mero!
Kar ku manta da yi mana subscribing da danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen. Mun gode da sauraron tashar Umarni Hausa TV.
Umarni.
Duk wani abu da zai raɓi Mero, mai rai ko mara rai, sai na san shi.
Umarni.
Ba ki kyauta ba gaskiya. Na sani, domin ba a yi wa masoyin gaskiya irin wannan gwajin, don zuciyarsa za ta iya bugawa. Wallahi sai da na aikata na gane ban kyauta ba. Daga ƙarshe kuma na ba shi haƙuri, shi kuma ya yafe min. Ya zai yi da ke tun da kin riga kin zama ƙaddararsa? Ban tabbatar Alwa yana so na haka ba, sai da wannan abin ya faru. Mazan yanzu ne sai da haka ƙawata. Dole sai ka gwada su sannan za ka gane irin son da kake musu da yadda kake a zuciyarsu. Gaskiya ne. Ga shi so ba ƙwarya ba ne a ƙwanƙwasa su a bani mai ƙwarin ciki. Kin gani fa ƙawata. To kin gani ƙawata.
Alƙawarin
Wadan girman Allah, wannan dariya ta mece ce?
Ta farin ciki ce mana. Ina tare da abin da nake so kuma ina kallon kyakkyawar fuskarsa.
Dariyar farin ciki.
Alƙawarin mu.
Kinga, dan Allah ga mu, dariya me kike kawai ga mu.
Maganan gaskiya dai, ina tunawa a kwanakin baya irin hukuncin da ka so ka ɗauka akan abin da baka tabbatar da gaskiyarsa ba.
Wani Allah Khalifa tambaye ki. A wani matsayi kika ɗaura mizanin soyayya ta ce?
Ko da marubutan duniya za su haɗu gaba ɗaya, za su iya rubuta tarihin soyayyar mu ba. Ko da masu nazarin duniya za su haɗu, ba su iya nazarta irin son da nake maka ba. Anwar, kai ne rayuwata, kuma kai ne farin ciki na.
Kin san Allah Khalisat, da a ce ina da iko ko, da sai na kama kwana ɗaya nan da ya so ya bani wahala, na hukunta shi a rayuwa.
Ai bai maka laifin da aka hukunta shi ba.
Idan ban hukunta shi ba, me ya kamata na yi masa?
Kamata ya maka 'yanta shi.
Kan me kenan fa?
Saboda haka ne ya dace.
To, idan ban hukunta shi ba, me ya kamata na yi masa?
Ni da ina da iko, da sai na 'yanta wannan kwana ɗayan. Saboda a cikin wannan kwana ɗayan, shi yasa na fahimci darajar soyayyar mu da matsayinta da girmanta. Kuma a gaskiya, shi ya nuna min Zafin rabuwa da masoyi. Kuma ya jaddada min kewa da kaɗaici akan soyayya.
Khalisat, rayuwar masoya rayuwa ce mai daɗi da kuma zafi. Idan abin farin ciki ya same su, tare suke zuwa su rungumi farin ciki. Haka zalika idan baƙin ciki ta zo, su kaɗai suke jin baƙin ciki.
Sirrin masoya sai masoya Anwar. Sirrin farin ciki sai masoya Anwar. Haka kuma sirrin damuwa sai masoya ne kaɗai suka san shi. Anwar, ba wanda yake tantance farin ciki da damuwa sai masoyi. Anwar, idan aka bani dama guda ɗaya, zan iya ƙyale kowa in zaɓe ka, saboda kai ne a matsayin iyayena da dangina.
Khalisat, me kike so?
Ina tare da shi.
Khalisat, me kike buƙata?
Na same shi.
Khalisat, ina so daga yau ki fara lissafin watanni, makonni, domin ina jin kwata-kwata bai wuce sauran kwana 333 ba ki kasance amarya.
Alƙawarinmu ya canza rayuwa.
Gaskiya ba ƙaramin so kake wa Anti Kalisa ba.
Ba ƙarya ba ne, domin ni kaina ban san iya adadin son da ba a cikin zuciyata.
Amma yaya, irin wannan son baka ganin yayi yawa kuwa?
Anas, ka taɓa ganin soyayya ta yi yawa?
Ba na so na sake ganin ka a cikin wani yanayi mara daɗi. Sai in rasa inda zan sa kaina. Yadda ka ɗauki soyayyarta babu saɓani, ƙaddara ko akasi. Wannan dalilin ne yasa na ce soyayyar ta yi yawa.
Anas, lokacin da soyayya ta shiga cikin zuciyarta, ba ta yi shawara da ni. Kaga kenan dakatar da ita ba abu ne mai sauƙi ba. Ka daina ganin aibu ne, domin soyayya ta tsarkakakkiya ce a cikin zuciyar Khalisat. Ka girmama zuciyar da take son wani nata, domin babu alfarma a cikin soyayya. Gamo ne na jini, ba haɗin gambiza. Ka daina tunani wajen gano abin da ba za ka iya ganowa. Ka daina tunani wajen tunanin abin da ƙwaƙwalwarka ba zai hango ma ba. Lokaci zai zo da za ka gane girman soyayya da muhimmancinta a duniya.
Allah ya kai mu wannan lokaci.
Amin. Amma ka san me? Kai addu'a ka samu kamar Khalisat. Domin Khalisat na farko ga kyakkyawa ce. Sannan ta iya soyayya ga kalamai masu daɗi. Shi yasa ga gabaki ɗaya ta ɗauki hankali na. A rayuwa ko in bayan Khalisat kai kaɗai nake kallo. Nake jin daɗi. To in bacin kai Khalisat ita ce da kai. Ko biyun nan ina alfahari da ku. Malam ɗaya, ko za ka je kuma girki ba ne?
Sai ka ce wani kuku?
Ka manta jiya ne abincin? Ok. Kenan in ka je kai mana abinci ka zama kuku ko? Kenan ni kuku ne kenan. Da ni mana jiya ne mana shekaran jiya. Kaga malam, ka ce da kuma abinci.
Shi kenan tun da ka mai da ni kuku.
Akwai maganar da nake so mu da ni da ke mai muhimmancin gaske.
Shi kenan, faɗa min da sani.
Alƙawarinmu.
Ina fatan dai ba za ki juya min baya daga abin da kika ce daga bakina ba.
Alƙawarinmu.
Idan son ki bauta ne, to zan ci gaba da bauta mishi har iya ƙarshen numfashina. Idan son ki jihadi ne, to zan ci gaba da tafiya da shi.
Idan son ki kaddara ta ce, to zan karɓe ta hannun bibbiyu. Saboda ke ce cikon numfashi na, ke kaɗai ce da babu irinki a duniya. Ke kaɗai ce cikon burina. Ina son ki, Khalisat.
Aiman?
Soyayyar maso wani takan sa wani a
Khalisat?
Aiman.
Ke ce?
Ni ce Aiman. Ba gizo nake maka ba.
Ga wani yayi da shekan so ya kasa girbuwa. Alkawarin
Aiman, na yaba ƙoƙarinka, sannan kuma na jinjina wa kimarka. Na yarda, na amince da kai.
Me?
Aiman, na buɗe maka zuciyata. Ka shiga ka zauna a fadar. Kai ne cika burina, Aiman.
Har yanzu ban gamsu da abin da kake ƙoƙarin gamsar da ni ba.
Kar ki rena min hankali mana.
Babu wasa a magana na. Dan Allah ka sanar da ni kai waye ne.
Ni mutum ne mana.
Dan Allah fa na tambaye ka.
Ni ma dan Allah na baki amsar wannan tambayar.
Ban gane ba.
Wanda ya ce yana yi da kai, kai da shi.
Gogo, dan Allah ku yi haƙuri, ku ƙara ban wata alfarma.
Ba wata alfarma da za mu yi maki. Dangin kina da sai ki fita ko ni ci ƙaniyarki.
Umarni.
Kaga Allah, matsa ka bani waje, shiga ɗakin ka nake da zan kai maka wuƙa.
Na rantse da Allah, in ba ka rufe min baki ba, zan fitar da tausayi in ci ƙaniyarka.
Kai na gane ka, kai ma na gane ka.
Me kake nufi?
Allah na gode maka da ka haɗa ni da mata ta alkhairi.
Wani shahararren shiri ne mai ƙayatar da al'umma, ɗaya tamkar da dubu wajen ma'abota kallon shirin. Shiri ne wanda ya ƙunshi abubuwan al'ajabi da za su rikita kunnuwan ma'abota sauraron shirin.
Umarni.
Shiri ne wanda ya fito daga kamfanin Abaje Baban Gayu Entertainment Film Production a Horkara Benin City da ke Edo State. Sun tanadar muku da mashahuran 'yan wasa domin ganin farin ciki a fuskar ma'abota sauraron shirin. Shirin Umarni, umarni daga inda baka zata.
Umarni.
Wallahi mu ba komai, mu karamci a ran gida. Kaf garin nan idai karamci ne, in ka zo ka same ni an gama.
Dan Allah Laure, ki daina min irin wannan magana, ba na so.
Haba Yahuza, yanzu duk wanda ya ce maka yana lafiya cikin karkarar nan, ƙarya yake yi.
Wai ko kana jin abin da Sani ke faɗa kuwa?
Menene ya faru?
Na buge gege da gudu.
Kai! Nutsu, ba a nan gidan za ka yi wannan iskancin ba.
Shin wanda ya baka umarni bai faɗa maka gun matan da ya turo ka ba?
Shirin Aka kawo muku shi a tashar mu mai suna Umarni Hausa TV a duka ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Ke Mero!
Kar ku manta da yi mana subscribing da danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen. Mun gode da sauraron tashar Umarni Hausa TV.
Umarni.
Duk wani abu da zai raɓi Mero, mai rai ko mara rai, sai na san shi.